Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwa masu girma, huɗuba a taƙaice bayani akan ƙasa tana cikin fitina. Ƙasarmu Najeriya tana cikin fitina. Kuma ko ka fahimta ko baka fahimta ba, ana cikin fitina ba ƙarama ba, ba ƙarama ba. Idan ya zanto IPOB, wasu 'yan jama'a 'yan kaɗan, shirzimatun kalila, fi'atun kafira, idan ya zamanto 'yan kaɗan, a kaɗan ɗin ma kaɗan, za su fito su yi barazana saboda a raba ƙasa, su soma kashe polis, 'yan sanda, su soma bugawa ma'aikatan 'yan sanda wuta, su soma ƙone-ƙone na INEC. Duk wanda ya wuce ya girma gabansu a ƙasansu musulmi bai tsira ba. To akwai fitina, akwai fitina. Baicin rigingimu a ƙasa na masu kama mutane suna karɓar kuɗi, wadda nan kwanan nan a Niger, inda mu muka fi yawa, bal mu muke jagorantar jihar da gaba da baya, a ce an kama yara 164 suna haɗin waɗansu a har yanzu nan da muke magana. To ka san ana cikin fitina. Makarantar islamiyya, yara ƙanana, yara ƙanana. To bar bayani akan wurare daban-daban na fitintunu da rigingimu, Borno da kewayenta, Zamfara, Katsina, duka dai mudin ne fitina bayan fitina. Ga wata fitina kuma ta kunno. Daman tana nan da tashi ta mutu, yanzu ta kai wani irin manzali na cewa an ba da doka a Ibo kada wani ya fita, ko ba fita ba, wanda suka fita kuma sun gaba da bala'i. Kaga kenan akwai daula biyu a cikin daula. Alhamdulillah, shugaban kasa ya bayani mai kyau, ya ce za mu yi maganin fitinar da abin da ya dace da ita. To Allah ya ba da sa'a. Amma sai ya zamanto ana ta hujumi a kansa, ana ta raddi a kansa cewa ya yi amfani da ibada da bata dace ba a dimokuraɗiyya. Ahmad Gulak shi ma an kashe shi, ana sane da abin da ya faru. Waɗanda aka kashe da yawa da ba a sani ba su suka fi yawa. Hukuma cikin hukuma, ƙone-ƙone, hatta masu zaɓe ofisoshinsu da baki ɗaya banka mashi wuta ake. Ofisoshin 'yan sanda banka mai wuta, su ma 'yan sanda ban, duk wani ma mai tsaro yanzu ana banka mai wuta da sunan wayannan mutanen. To alhamdulillah, ba dukansu ba ne, akwai masu hankali a cikinsu wanda suke cewa a lura a kula, yaƙi ba abin daɗi ne ba. To amma jan kunnen ya yi kaɗan, tunda wayannan matasan yanzu abin da suke ta'asa ne wanda ya wuce iyaka. To mu ga aron aya a Ƙur'ani, duk wanda ya fito na fito da irin wannan ga hukuma, ya fito da fasadi mai ban girma a kan ƙasa, sakamakonsa Allah ta'ala faɗi a cikin Alƙur'ani, a kakkashe su, a yayyanke hannaye dama da hagu, a tsire su, a ɗaure su, a kore su, duk abin da ake cinnawa na bala'i a cinna musu. To gwamnati, wannan bayani da aka yi a ɗauke shi da gaggawa, kuma 'yan Najeriya su soma ganin haka kafin mutane su ga cewa ba za a kare su ba, su soma tunanin yaya za su kare kawunansu. Domin idan aka matsa, aka matsa, abin ta ɓaci. To mu a musulunci, musulmi ba matsoraci ba ne, biyayya aka ce yi, bai barin ransa ta tafi a banza. Domin idan an kashe shi yana bugawa akan gaskiya, ya shahada. Babu inda aka ce musulmi ya bari har a mai tatas bai iya taɓukawa ba. Saboda gwamnati, har yanzu kina da wato daraja da biyayyan mu, amma kada ya zanto an kure mu. Allah ta'ala mana baiwa a ƙasar nan na adadi mai yawa. Allah mana baiwan ƙwaƙwalwa, ya mana baiwan ilimi, ya in demokuraɗiyya har yanzu mu ne a gaba, domin magana ce ta adadi. Saboda ka ai hattara kar takalan ta wuce iyaka. Abu na gaba, ya kamata kowane musulmi a wannan yanayi, a wannan ƙasa, ya riƙi Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu abin koyi. Saboda idan za ka tafi, ka tafi da lasisinka mai kyau.
Kar ka tafi da bakin fayil. Duk abin da kake na barna wanda ya saba ma littafi da Qur'an, sunna da Qur'ani, to ka gyara su. Saboda yanzu babu garanti na wannan fitinan cewa za ta tsaya, babu garanti. Sannan yan kwantakan mu da muka yana na musulunci, lalle mu kai karɓe shi, mu ɗauko shi. Bai yiwuwa mu yi nasara idan muna fuskantar barazanar makiya sai mun tabbatar da yan kwantaka na addinin musulunci. Sa'annan sai mun tabbatar da haɗin kai na duk mai cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, matuƙar ba ɗan Shi'a ba ne mai kama da Rahuye, to dole ne ya zanto akwai haɗin kai. Babu nasarar da al'umma za ta yi don tarraba. Shi Allah ta'ala ce ku harhaɗu, ku haɗa kawunan ku, riƙe igiyan Allah Tabaraka wa ta'ala dukkaninku, kar ku rarraba. Ku ambaci ni'iman Allah ta'ala a kanku da kuke maƙiyan juna, Allah ya sanya muku son Alƙur'ani da sunna da yin sallah da azumi da zakka da haji, ko man ku iri ɗaya. To ku tuna wannan ni'imomi da Allah ta'ala ya muku da ya haɗa ku, kar ku rarraba. Da kuna maƙiya, yanzu kun zanto masoyan juna saboda addinin musulunci. Kar ku rarraba. Wannan rarraban ita ma bala'i ce, ita ma fitina ce kamar wancan fitinar. Bai yiwuwa mu yi mafarkin nasara muna rarrabe, ba zai yiwu ba. Musulunci bai taɓa tafiya a rarrabe ba. Wannan sallar da muka zo yanzu, da kowa zai kama gabansa, da mu yi sallar Juma'a ba. Haka duk al'amarinmu ya kamata mu haɗe, mu dunkule, sai mu yi abin da Allah ta'ala ce, nasara tana ɓangaren mu. Wallahi ba za a yi galaba akan mu a Najeriya ba. Ko muna bacci aka tada mu, wallahi makiya ba za su yi galaba akan mu a Najeriya ba. Amma sai mun ɗauki mataki, sai mun ɗauki mataki. Sa'annan mu ƙara da addu'a. Abin da ya sa ƙasar take zaune har yanzu, yawan addu'an bayan Allah. Mu yawaita addu'a. Allah ya yi alkawarin masu kiransa ba zai ansa masu ba. Kar mu duba laifukan mu, mu kira Allah, mu gaya mashi matsalolinmu. Cikin dare mu tashi, mu yi azumi, mu yi sadaka, mu yi addu'a. Duk wani mai jawo fitina, ko a ɓoye ko a bayyane, ko IPOB ko ba IPOB ba, Allah zai mana maganinsa. Allah ya taya mu, Allah ya isan mana, Allah ya haɗa kawunan musulmai cikin wannan ƙasa, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu.